Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin faɗakarwar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Shiri da ke kawo muku darussa masu amfani daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A yau za mu ji wani hadisi mai girma wanda yake tunatar da mu muhimmancin kiyaye harshe da nisantar abin da bai shafe mu ba. Aksarun nasu zunuban yawmal qiyamati aksaruhum kalaman fi ma la ya'nihi. Mafi yawan mutane masu zunubi a ranar alkiyama su ne mafi yawan masu magana a cikin abin da bai shafe su ba. Darasin wannan hadisin shine, a yau mutane da yawa suna ɓata lokacinsu wajen magana akan rayuwar wasu mutane, wasu suna yaɗa jita-jita, wasu suna gulma, wasu kuma suna shiga harkokin da ba su san cikakken gaskiyarsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gargaɗin mu cewa yawan magana a cikin abin da bai shafe mu ba yana iya zama sanadin tarin zunubai a ranar alkiyama. Musulmi na gari yana kula da harshensa, yana magana idan akwai alheri, kuma yana shiru idan babu amfani a cikin maganar. Don haka, kafin ka yi magana, ka tambayi kanka, shin wannan magana za ta amfane ni ne a wajen Allah? Idan ba za ta amfana ba, to yin shiru ya fi alheri a gare ka. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu domin samun sahihan hadisai tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa. Ku huta lafiya.
Asra, Asra,